يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، الذي خصصه بقواس
سلب الكريم
بها وعلي مولا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Wannan fasali kenan na shida. Jiya mun yi na biyar, inda muka yi nuna matsayi na biyayya da ƙauna da za a nuna wa zuriyar manzan Allah da kuma matansa. Alƙali Iyad ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa, abin da ya rage mana Allah ya ba mu ikon kwaikwayawa. Yau kuma zai shiga girmamawa da biyayya ga sahabban manzan Allah da kuma sanin matsayinsu. Don mafi yawancin mutane da suke wasa da sahabban manzan Allah ba san matsayinsu ba, ba san san su me zai jawo ba, ƙin su me zai jawo ba. Amma ba yadda za a mutum yana sane da wannan kuma ya faɗa cikin hatsari mummuna wanda zai zama alƙiyama ba shi da madafa. Allah ya kiyaye mu. Yanzu in muku tambaya, da sahabbai da sharifai da ita kanta halarar Muhammadiya, wa aka fi kawai farmaki a yanzu? Sahabbai aka fi farmaki.
An fi kaiwa sahabbai.
Me isa?
Zurfin ƙaunar su ne da Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Saboda idan aka ruguze shi to an ruguza addini gaba ɗaya. Duk addini gaba ɗaya ta kansu ya fito. In aka ruguza su to aka zubar da ƙimarsu, to shikenan sai yawa addini irin yadda ake so. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyashe mu. Na'am.
ومن توقيره وبره صلى الله عليه وسلم توقير أصحابه.
Ya kai mai ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ɗauka kai ƙaunar manzon Allah shine ka gama, a'a, akwai saura. Yana daga cikin ƙauna ga manzon Allah da girmama shi, girmama sahabbansa. Ana ji ko? A girmama sahabbansa.
وبرهم.
Da ƙauna da biyayya tare da su.
ومعرفة حقهم.
Da sanin haƙƙinsu, su suwaye su, su ne fa suka buɗe garuruwa a musulunci. Har Sayyidina Mu'awiya ma shine na farkon wanda ya fara yaƙi a cikin kogi. Ya je yaƙi wanda manzara dama ya ce wanda duka suka fara yaƙi a kan ruwa to Allah ya musu gafara. Sai ga Sayyidina Mu'awiya shine ya tura wannan rundunar yaƙi a cikin ruwa. Sun buɗe garuruwa, sun ije ɓarna da yawa, sun sadar da dangogin ilimi zuwa bayi daban-daban.
والاقتداء بهم.
Da koyi da su, saboda idan an koyi da su, da wa aka yi koyi? Saboda shine malaminsu.
وحسن الثناء عليهم.
Da kyakkyawan yabo a gare su.
والاستغفار لهم.
Da nema musu gafara, shikenan. Ka so su, ka nema musu gafara. Ai tunda aka ce mutum ba masumi ba ne, to dole ko masumin ne ma ai ana nema gafara. Ka kama baki Ga abin da ya sassarke tsakanin sahabban manzan Allah. Mu nan jama'atu ahli sunna wal jama'a malikiya, dole ne, dole ne duk ɗan malikiya ba shi ba magana akan sahabban manzan Allah, sai dai yabo na alkhairi wa husnu sana alaihi, amma ba wannan ba to ba ka da hurumi.
نعم. ومعاداة من عاداه.
Da gaba da wanda yake gaba da su, ba wani ya kana ba saurarawa.
والإضراب عن أخبار المؤرخين.
Da ɗauke kai da labaran malaman tarihi, duk abin da suka ga dama sai su rubuta akan sahabi, duk abin da suka ga dama sai su faɗa.
نعم.
A gane alkali sai ya ƙara ma wal mustashriqun wal mustashriqin, orientalist, su ma suna rubutu da jamhuru da rashin mutunci iri-iri.
نعم. وجهالة الرواة.
Da kuma ɗauke kai da irin wautan nan ta masu ruwaya wanda ba su san meye hikima, saƙo, maƙasidu na addinin musulunci ba.
نعم. نعم. وضلال الشيعة.
Kuna ji? Sai a ce wannan gaskiya ce, za a faɗe ta, amma idan an faɗe ta, ka faɗe ta, amma akwai cin mutunci ga wanda shi ka faɗa, ka keta alfarmarsa. A ƙarshe za mu zo yadda za ku ji hukuncin mai keta alfarmar masu musulmi. Me amfaninta? A gara ka batta ka gina wa kanka mutunci, shi kuma ka nema masa gafara. Shi ne hanya mafi sauƙi wacce take mafi kuɓuta. Saboda haka a ɗauke kai ga jahilan masu ruwaya
وضلال الشيعة.
da kangararru zindiƙai 'yan shi'a, a rabu da su, duk abin da suke faɗa ba kan shari'a suke ba, kawai an ɗora su a kan keken ɓera ne.
نعم. نعم. والمبتدئين القادحة.
Wa da 'yan bidi'a masu ƙire, masu suka
نعم. في أحد منهم.
a cikin ɗaya daga cikin sahabbai, lallai a ɗauke kai a rabu da su.
وأن يلتمس لهم فيما نقل عنهم.
Kuma a nema daga gare su cikin abin da aka cira ta daga gare su.
من مثل ذلك.
Daga cananka
نعم. فيما كان بينهم.
abin da ya kasance tsakaninsu na daga fitintunu.
من الفتن. نعم. أحسن التاويلات.
Shine sai ka ce kenan wa an yulta masalahum ahsanu tawilati, a nema musu mafi kyawun fassara.
نعم.
Ana ji ko? Fi ma nuqila anhum, a cikin abin da aka cira ta daga gare su. Min mithil zalika, daga misalin cananka, fi ma bainahum min alfitani, na daga abin da ke tsakaninsu na daga fitintunu.
نعم. نعم.
Duk fitintunun da aka yi, inda za ku gane keken bera ne aka ɗora Yahudawa suka kunna wuta a gidan manzan Allah. Babu wani sahabi da yake musu cewa ba la ilaha illallah ba, ko akwai? Babu wani sahabi da yake musu ba Muhammad Rasulullahi ba, ko akwai? Babu wani a cikinsu da yake karyata Alkur'ani, ko akwai? Duka ummahatul qawaid, ummahatul qawaidud dini ba wanda yake musu. Kawai rigingimu ne na harkar khalifanci da son duniya da ya tsarma wa wasu. To shi kuwa son duniya guba ne. Duk mutumin da Allah ya tsarta masa shi, to ba inda ba za ka tsince shi ba. Guba ce, son duniya guba ne. Duk wanda Allah ya kiyaye mu, in ya koya aka tsarta mutum shi, to ba inda ba za ka tsince shi ba, sai dai Allah ya kiyaye. Kogi wannan Allah ya gafarta musu, sai zama shi yana ciki, yana rubuta wahayi.
نعم.
Allah ka tsare mu.
وأوتي النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل.
An zo wa shugaba sallallahu alaihi wasallama da jana'izar wani mutum,
فلم يصلي عليه.
bai salati a gare shi ba, bai salla a gare shi ba kai, falam yusalli alaihi, bai salla a gare shi ba.
وقال. نعم. وقال: كان يبغض عثمان
Sai ya ce ya kasance yana ƙin Sayyidina Usman, dan an haka Allah ya ƙi shi, ba zan sallace shi ba.
فأبغضه الله. نعم.
وقال صلى الله عليه وسلم في الأنصار.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin al'ansar,
نعم. نعم. وقفوا عن مسيئهم.
ku kame ga abubuwansu da suka yi na tuɓa-tuɓansu da suka yi tuntuɓe, ku kame,
نعم. نعم. وأقبلوا من محسنهم.
ku karɓa daga kyawawan ayyukansu.
نعم. وقال: احفظوني في أصحابي وأصحابي،
Ya ce, ku kiyaye ni a cikin sahabbaina, ku kiyaye ni a cikin surukaina.
فإنه ما حفظني فيهم حفظه الله
Duk wanda ya kiyaye ni a cikin su, Allah zai kiyaye shi duniya da lahira.
في الدنيا والآخرة. نعم. ومن لم يحفظني فيهم
To wanda bai kiyaye ni ba daga cikinsu,
تخلى الله منه، ومن تخلى الله منه يوشك أن يأخذه.
Allah zai rabu da shi, wanda ko Allah ya rabu da shi ya hukuntar da shi ya kusa idan ƙe shi.
وعنه صلى الله عليه وسلم.
Wa anhu sallallahu alaihi wasallam,
نعم. ما حفظني في أصحابي كنت له حفيظا يوم القيامة.
wanda ya kiyaye ni a cikin sahabbaina, ma'ana ya kiyaye alfarmarsu, baya cin mutuncinsu, bai raina ɗaya daga cikinsu ba.
نعم.
Ana ji malamai? To in yi wannan, to ni kuma kuntu lahu hafizan yawmal qiyamati, zan zama mai ceto gare shi ranar alkiyama.
نعم.
Imam Tabarani shi ya rawaito wannan hadisi.
نعم.
Yanzu kamar ai na gaya muku, mata suna cikin sahabban manzala ko ba sa ciki? To su rafila wannan da kuka gansu, gaba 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 suke bin musulunci. A gaba sayyidina Abubakar haka za ka su ne masa cin kashi, suna cewa gumakan Quraishu, sayyidina Abubakar da Umar. Haka Sayyidina Umar, haka sayyidina Usmanu shi ma haka suka tuso shi. Babu lokacin da za mu zauna mu bibiyi ƙazantar aƙidarsu. Haka sai da Aisha. To ita sai da Aisha Allah ya mata yaƙi da nassin Ƙur'ani, kuma babu wanda zai sake komawa kan wannan sai wanda ya zama tsinanne ne, ba mumini ba ne. Aya a cikin suratul Nur ɗai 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 a jere, sai da ya jero aya 16 kawai yana magana akan sai da Aisha, wacce ta fara fallazina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Haka Allah yake faɗa. Ice waɗanda suka zo da wannan wato kucan na ƙarya su Abdullahi ɗan Salula ne. Ita rura wutan nan, ita rura wutan nan, ga abin da aka kama ta da shi, ga abin da aka kama. Sai Allah ya ce laula idza stami'uhu danna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Su mu'minai me yasa da kuka ji wannan ba ku ƙaryata ba? Ce ai ko mu ɗin nan sahabbai na manzon Allah ba za mu yi wannan ballan tana matan manzon Allah. Sai Allah ya sake magana akai, wala wala fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirati lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Ba dan fadlullahi ba, ya fadlullahi ba dan manzon Allah ba, da an danƙe ku akan wannan abun da kuka yi da ba ku kwashe da kyau ba.
Manzon Allah.
Ba tsarkake ta ake ba? Sai Allah ya sake cewa laula ismitumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanak. Yace haza buhtanun azimun. Me yasa da kuka ji ba ku ce wannan mu ba za mu iya magana a cikin wannan ba? Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, abun mamaki, wannan ƙarya ce mai girma. Duk Allah yana nuna tsarkin sai da shi akan abubuwan duk da aka yi mata. Sai Allah ya sake cewa dai cikin ladabtar da sahabbai, ya idhukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. Ce ya ku jama'a sahabbai, Allah ya nemi muku gargaɗi kar ku sake komawa irin wannan kucen da aka yi wa sai da Aisha in kuntum mu'minina. Ba Allah ne faɗa ba? In kun zama mumine kenan, wanda duk ya koma kan maganar sai da Aisha mumini ne? Waye ya faɗa? To abin da ya fi kowanne tsoro shine sai ce wannan kuma yana magana akan sai da Aisha.
Kuma yana magana akan kowane ɗaya daga cikin mu nan. Innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu, duk wanda suke son su ɗaiɗaita mummunan labari a cikin wanda suka ba da gaskiya, ka ɗauko mutum ka dinga labarin mummunan abinsa da yake wanda aka tabbatar fa yayi, kai ta ɗaiɗaitawa, kai ta ɗaiɗaitawa, duk wanda yake wannan to lahum azabun alimun, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi. Kuma fi duniya, a duniya a yi masa haddi, wa fil akhirati, a lahira a azabtar da shi. Kuma wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine mafi sanin gaskiyar lamura, ku ba ku sani ba. Babu wani hurumi da yanzu ɗaya daga cikin mu zai yi abu sai a je a yi ta yama ɗiɗi da shi, ana tozarta shi, ana ta zubar da mutuncinsa. Menene ribarka? Kai ka je kai ta kanka mun, kai babu rigima tsakaninka da mahalicci, to ka je ka kare ta mana. To ballantana kuma sahabban manzon Allah, ballantana kuma sai da Aisha. Kuma ya zo a hadisi daga Ibn Ubada al-Makhzumi, daga Sayyidina Thawbana, ya ce la tu'zu ibadallahi, irɗinku kan wanda ya yadda ya cuci bayan Allah. Duk wanda aka ce wannan bawan Allah musulmi ne, to kakka cuce shi. Wala tu'ayyiruhum, kakku aibanta su, wani ai yafiya kaza, wani ai yafiya kaza, kakku yi haka. Wala tatlubu aurati, kakku nemi al'aurarsu. Kuna ji? Fa innahu man talaba aurata akhihi almuslim, duk wanda yake neman al'aurar dan uwansa musulmi, talaba Allahu auratahu, shi Allah zai bayyana tasa al'aurar. Hatta yufdihahu fi baitihi, a cikin gidansa ma sai ya kunyata shi. Manzo Allah bai yi gaskiya ba? Duk wanda yake neman ya dinga tozarta al'auran musulmi, to shi Allah ne zai bayyana tasa al'aurar kuma i kunyata shi ma a gidansa. Saboda babu alkhairi a cikin duka irin waɗannan abubuwan da ake. Ƙur'ani ya warkar da mu kuma mun waraka. Ko da muka zo muna ta maganganun nan akan sahabbai, guba ce aka fesa, kuma dole a fesa rigakafi. Ai ana fahimta. Dole a fesa magani kuma a yi rigakafi. To yanzu wannan duk rigakafin ne muke sa Allah ya sa su mana amfani. Allah ka yi mana afuwa. Saboda abin da ya sa sun shigo babu aƙida Rafidawa su ne 'yan Shi'a. A yau ba daula mai ƙarfi ta musulunci wata musulmi a duniya sama da su. Har suna ƙaddarawa fa cewa suna so nan da 2050 duk daulolin musulunci sun koma Shi'a. Yanzu nan in kuka ga jaruwar da suke shigowa da shi, kuɗin da ake ba matasa. Yanzu Sani Yogurt ɗin nan? Sani Yogurt? Eh? Sani Yogurt. Me ake nufi?
Shia Association of Nigeria.
To, duk yaran da kuke ganin su wannan madarasa ba zan taɓa siyan ta ba. Saboda haka abubuwa ne jari suke ta bayarwa. Duk abinda duk wanda mumini hasken manzon Allah bai dire masa ba, in ka ba shi kuɗi sai abin da yake duk kowane abu sai ka sa shi sai yayi. Amma wallahi bi rabbi Muhammad, ina gaya muku da mahalicin manzon Allah, kwandalar Shi'a da mu ci gara mu mutu da talauci. Allah ka tsare mu. Sannan su sahabban manzon Allah a wajen jama'atu Ahlus sunna wal jama'a, sahabbai kenan da almajiransu, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Su salafu, su waɗannan an ce salafu salih su ake nufi. Su a wajen su sahabbai gaba ɗaya duk adalai ne, saboda kyakkyawan zuwa kuma sun kusanci manzon Allah. Ai ana fahimta. Gaba ɗaya sahabbai su adalai ne, al'umma sun haɗa akan wannan. Cewa a cikin su ma wanda da wata fitina ya bayyana a cikin fitintunu sosai, a yi masa kyakkyawan zato, a yi masa addu'a kamar yadda nassin Qur'ani ya koya mana. Rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan shine matsaya, kyakkyawan zato aka yi musu.
Kuma girmama su ake saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ana fahimta. Yanzu waɗanda suka san yadda mutuntaka take, duk wanda ya zama mai daraja ne, ko hakimi ko malami ko mai kuɗi, in an ga babban yaronsa ana ɗaga makafa. Saboda wa ake ɗaga makafa? Saboda wanda ya jingina da shi. To sai wanda ya jingina da manzon Allah shine ba za a ɗaga makafa ya masa afuwa, saboda mun zama butulu, kuma ta kansu aka san addini. To da haka kullum abin da nake faɗa, iyaye ku kula da ƴaƴayenku. Ina ta faɗin wannan. Lallai mutum ya kula suwaye malaman ƴaƴansa, kuma me yake koya musu, me yake koya musu. Ina fata an fahimce ni. To wannan shine. Idan duk wannan misalan suna nan, kuma za mu zo da littattafai a sunaye, a samu littafi ɗaya mu fito da shi nasu, ku ji ƙazantar abin da suke faɗa akan al'ummar musulmi da manzon Allah da Allah ma gaba ɗaya. Wallahi a cikin littattafan su, Allah ya salam, Allah kai mana afuwa, Allah kai mana afuwa. Amma yi shekara 4 zuwa 5 baya akwai wata waƙi'a da ta afku a Kaduna, ina jin na maimaita mu, kuma yanzu in na faɗa wasu kuma za su tuna. Waɗannan rafilawan ɗaya abokin ɗaya ne, ‘yan shi'a ne. Ɗaya da tafi aikin hajji sai ya raka shi airport, sai ya ce da shi da za su rabu, sai ce to in ka je gumakan nan bayan ka gaida manzo Allah ka isar da gaisuwa ta, su kuma ka tsitsine musu albarka. Sai bai amsa masa, sai ya hau jirgi. Da ya hau jirgi ya sauka a makare, ya je dab da magariba, ya je masallacin shugaba, ana shirye-shiryen magariba, don haka bai shiga ba. Sai tsakanin an yi kira kafin a yi magariba lu haka, sai bacci sai ɗauke shi saboda gajiyar tafiya ne wataƙila. Sai ya yi ruƙuya da manzon Allah, sai ce wanda ya ce ka gai da waɗancan dattijan to ba su za ka zaga ba, ni za ka zaga. Ice kuma duba shi gashi can, sai ya gan shi a cikin jahannama yana linƙaya. Yana tashi sai ya ɗauko waya sai ya kira matarsa. Ya labarin wane? Ya neme shi a waya, wayar aka sai ya nemi matarsa, shi wanda ya tafi aikin. Ya labarin wane? Sai ta ce ai wani yana towa ya hatsari ya mutu. Lokaci ne ya tsawo, amma da yawa wataƙila sun kan karanta wannan. Saboda haka wanda ya fasa ce shi wallahi daga yau wannan harkar ya batta. Sai ya sa a can yana gaban shugaba shikenan, ana ji ko? Can yana gaban shugaba shikenan ya yi tuba mai asali. Mai Allah yake cewa wala wannan izzalamu anfusahum ja'uka, sai gashi yana gaban shugaba wannan tuban ya zo masa. Yace ya tuba kuma wannan sako ne ya isar, wanda iya yadda, wanda bai yadda ba shikenan ruwansa. Wannan abu ya afku. Saboda haka abu ne da yake mummunan abu, mu kiyaye kanmu. Mu ki Allah ya kiyaye mu. Wa qala malikun,
نعم نعم. وقال من حفظني في أصحابي ورد علي
ya ce wanda duk ikiyaye na cikin sahabbaina, wanda duk ikiyaye na cikin sahabbaina, za a shayar gare shi, za mu shayar da shi ruwa.
ورد علي الحوض نعم. ومن لم يحفظني في أصحابي.
Na gaya muku ruwa da manzon Allah zai bayar na maraba an shiga aljanna. Duk wanda ke cin sirati a VIP zai zauna, ba zai tafi aljanna ba. Wani tantameman waje ne ya fi sama da saman bakwai da ƙasan bakwai faɗi. Waje na girmamawa, saukan baƙi. In ka ƙetare siraɗi to nan za ka zauna. Saboda ita aljanna ba za a buɗe ta ba sai ya gama duk abin da zai yi, ya je ya ƙwanƙwasa. Shi ne zai ƙwanƙwasa. In ya ƙwanƙwasa na ciki mala'ikun ya ce man bil bab, sai ce Muhammad. In ya ce Muhammad, shi to da kai aka umarcen ka buɗe aljanna sai ka ƙwanƙwasa, kai za a buɗewa. Sannan a buɗe ta kuma kowa kuma ya tafi masaukinsa. Amma idan shi ne ake magana tafki tafki na manzo Allah, mutane ba sa ganewa. To saboda kamar reception ne, an gane ko, kamar mutum ne zai tashi ya fita, an gama screening din shi za a je a zazzauna ana jiran Abin nan ko kafin a kawo mota kuma a karasa da kai jirgi. Saboda haka wannan reception duk a nan za a zauna. Manzo Allah duk sai ya gama ceto tuku, sannan ya zo ya kwankwasa aljanna a buɗe kuma masu shiga su shiga. Allah ya sanya mu a cikin su.
ومن لم يحفظني في أصحابي
To duk wanda yake a sahabbaina, yake yana cikin sahabbaina, zan ba shi wannan rawo. Wanda ku duk bai kiyaye a cikin sahabbaina ba, ba zan shayar da shi wannan ruwan ba.
لم يرد عليه الحوض. ولم يرني إلا من بعيد.
Ba zai ganni ba sai daga nesa. Ai ya gama shan wahala, mala'iku sun yi gaba da shi kenan. Wato wata kinaya ce ta manzon Allah, ce ba zai shiga aljanna ba sai bai faɗa ba, ce ba zai ganni ba sai daga nesa. To kana nesa da manzon Allah, ai mala'iku sun gama wuji-wuji da kai.
قال مالك رحمه الله.
Yace
هذا النبي مؤدب الخلق الذي هدانا الله به.
Allahu akbar. Yace wannan annabi mai girma shine mai ladabtar da halitta wanda Allah ya shirye mu da shi. Jama'a mu shaida, Allah ya san muna ƙaunar manzon Allah. Allah ya yi mana shaida, Allah ya san muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba rai ba, wallahi in akwai rai shine kololo abin da yake baka da shi, da abin da ya fure za mu ba manzon Allah. Allah ba mu albarkacin sa. Imam Malik kenan yana cewa wannan annabi mu'addibul khalqi shine mai ladabtar da halitta, allazi hadana Allahu bihi, wanda Allah ya shirye mu da shi.
نعم.
Ko bai shirye mu da shi ba?
يا شيخ. وجعله رحمة للعالمين.
Ya sanya shi jin kai da halittu gaba ɗaya.
نعم. يخرج في جوف الليل إلى البقيع.
Yana fita cikin dare zuwa baki'a.
نعم. فيدعو لهم.
Duk ran Alhamis da Juma'a haka yake fita baki'a. Haka yake fita baki'a, yana bin sahabbansa kabari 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 kabari. Wata ran ya taho shi kadai, wata ran ya hau taguwa ya ɗauko sai da Aisha, wata ran ya ɗauko Ummu Salma, wata ran ya ɗauko Abdullahi bin Abbas, wata ran ya ɗauko Abdullahi bin Umar. Sai ƙarfe 3 ziyarar da yanzu ba za mu iya yi ba.
ويدعو لهم.
Ita musu addu'a.
ويستغفروا.
Kuma ita nema musu gafara.
كالمودع لهم.
Kamar mai ban kwana da su.
نعم. وبذلك أمره الله.
Da wannan Allah ya umarce shi.
نعم. نعم. وأمر النبي بحبهم.
Ubangiji manzon Allah ya yi umarni da ƙaunar sahabban manzon Allah.
وموالاتهم.
Da jibintar lamarinsu.
ومعاداة من عاداه.
Da ƙin mai ƙin su.
نعم. وروي عن كعب.
An rawaito daga Ka'ab al-Ahbar.
ليس أحد من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم إلا له شفاعة يوم القيامة.
Babu daga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa lahu shafa'atun yawmal qiyamati, yana da ceto ranar alƙiyama. To ga wanda yake da ceto ranar alƙiyama, kai kuma wagairuhu me ya kai ka? Kai ma kai aikin da kai ma za a saka cikin wanda zai samu ceto ranar alƙiyama.
نعم. وطلب من مغيرة بن نوفل.
An nema daga Mughira bin Nawfal.
نعم. أن يشفع له يوم القيامة.
Shi Ka'ab al-Ahbar ya nema daga Mughira bin Nawfal, sahabin manzala ne, ya ce ina roƙon ka cece mu ranar alkiyama. Kun ga wannan ba wani abu ne sai ya gaya masa ba, saboda yadda da yi da cewa shi makusancin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
نعم. قال سعد بن عبد الله التستري.
Yace
لم يؤمن بال نعم من لم يؤمن بالرسول من لم يوقر أصحابه
man lam yuqir ashabuhu wa lam yu'izza awamirahu, duk wanda bai girmama sahabban manzon Allah ba, bai ɗaukaka umarnin manzon Allah ba, bai guje wa hannunsa ba, to lallai bai ba da gaskiya da manzon Allah ba.
ولم يعز أوامره.
Alhamdulillah. Amanan min al-ahwali ya khayra rahimi.
لي سؤالي يا طبيبي وعالمي أجرني من النيران يا حي راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا. اللهم انصرنا جامعا وجامعة من فتن الأولياء والعلماء كما يثبت الرفيق البطل وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم انصرنا جامعا وجامعة من فتن الأولياء والعلماء كما يثبت الرفيق البطل وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم انصرنا جامعا وجامعة من فتن الأولياء والعلماء كما يثبت الرفيق البطل وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم أحرسنا بعينك التي لا تنام، وكنفنا بكنفك الذي لا يضام، وأفزنا بك من سطوات الأنام، واغفر لنا بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. وأتوصل إليك بسر اسمك العظيم الأعظم الأخبر المجيد أن تكف عنا شر كل جبار عنيد وشيطان مريد. يا الله يا كافي يا واحد يا أحد، يا ذا البطش الشديد. يا الله يا كافي يا واحد يا أحد، يا ذا البطش الشديد. يا الله يا كافي يا واحد يا أحد،
الله يا كافي يا واحد يا أحد،
يا ذا البطش الشديد. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
إن الله بصير بالعباد.
وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
إن الله بصير بالعباد.
وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
إن الله بصير بالعباد.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
كافي الكل.
كافي الكل.
وأمان الخائفين.
وأمان الخائفين.
وعلى آله وصحبه.
وعلى آله وصحبه.
وأن تؤمننا.
وأن تؤمننا.
من شر كل عدو.
من شر كل عدو.
يريد بنا سوءا.
يريد بنا سوءا.
أو مكروها.
أو مكروها.
بحرمته يا الله.
بحرمته يا الله.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
Da yin subscribing guda ɗaya, mukan samu ƙwarin gwiwar ɗora shirye-shiryenmu guda 10. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.